Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba bakin mu dama domin su yi sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Muna karɓar bakuncin ɗan siyasa kuma ɗaya daga cikin jigo na siyasar APC da muke da su a cikin jihar Zamfara, kuma ba bako ba a wannan shirin, Ahmad Abubakar Maradun. A lokaci zuwa lokaci, kamar yadda kuka sani, bako ne a wannan ɗakin, muna ba shi dama domin yi mana sharhi da fashin baki, musamman irin na siyasa, da kuma na ɗau wasu bayanai da ra'ayoyi irin nashi, wanda mafi akasari yakan ci karo da juna, sorry, yakan ci karo da ra'ayi, musamman ra'ayi na 'yan adawa. To amma dai dama ita demokradiyya ba lalai bane yadda mutum ka hangi abu kai haka yake kallon shi. Ya koma shigowa, kuma yau za mu yi doguwar tattaunawa akan abin da ya jibanci siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, daga zaɓukan congresses da aka yi, yadda aka gudanar da su, da kuma a ziyarar da shi jagoran su ya saba kawa farkon watan azumin Ramadan, da bayanai da kuma abubuwan da za a ce sun biyo baya, da kuma wannan sabon al'amari da ya bayyana na bayyanar da takarar ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓa takarar gwamna a shekara ta 2019 kuma ya ci zaɓe ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC kamin kotun koli ta yi abin da ta yi, wato His Excellency Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau. Mutane da dama sun yi mamaki, kwatsam ba zato ba tsammani sai gashi an ɗauko talla ta Muktar Idris Koguna a matsayin ɗan takara, wanda ko a cikin siyasar gidan jagora Abdulaziz Yari, in akwai mutum guda wanda mutane ka kyautata ma zato kamin wanga lokacin na cewa yana da potentiality da yiwuwar tsaya takarar gwamna, shine Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. To sai gashi kwatsam an ɗauko magana ga ta Koguna. Abu kamar wasa, an ce ƙaramin magana na batun zama babba, domin yanzu 'yan APC wayanda ma an ka sani tare da Zannan, wayanda 'yan gani kashenin Zannan, kuma yanzu an ce reshe ya juye da mujiya, ga su kuma gidan Muktar Idris suna mubaya'a, kuma ana jaddada mubaya'a na tsayawa a goya mashi baya domin takarar gwamnan jihar Zamfara. To dama dai ita siyasa a wasu lokuta da yawa takan zo da abubuwa da suke saɓanin hankali, kuma takan zo da abubuwa waɗanda za su yi beating imagination na mutane, lissahi yayin nan a yanan. To shi ake ce mahoshin baki irin na siyasa. So yau dai Ahmad Abubakar Maradun gashi a wannan ɗakin, a za mu tattauna mu ji abin da ake ciki cikin siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, da ma makomar da yake kallon ma ita APC da wannan ɗan takarar nata na gwamna, musamman idan aka cimma matsayar cewa shi a ɗan takara kuma an tsaye da shi, ta ina za su fara tallan Muktar Idris Koguna ya tinkari gwamna mai ci Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, ɗan jam'iyyar PDP a halin yanzu, la'akari da abin da su yan PDP ke faɗa cewa Dauda abin da ya bai buƙata ya yi kamfen ko a koma tallata shi ga jama'a. Ranka ne, muna maka barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Ranka dai, as usual, mutane sun yi mamaki, pattern ɗin siyasa ku ta ki canzawa. An zo an yi congresses na mazaɓu da ƙananan hukumomi. Ana ganin dai kun ɗauki wa al'ada ta koyo shi dai za ku rufe ɗaki ku yi sulhu, a tsaye da wani, wane ya jaye ma wani. An yi tunanin wanga karo, saboda experience da kun ka samu, ku bari a buɗe siyasar nan, domin ita siyasa ana fara gino ta daga mataki na mazaɓu da ƙananan hukumomi. Har yanzu dai kun koma kun rufe ɗaki, magana consensus. Kowa ya sani Zamfara babu inda an ka ji ƙuri'a, sulhu dai, consensus, consensus. Kuma ana ganin wagga siyasa ko da kuka yi ta consensus yana ɗaya daga cikin abin da ka sa koyo shi kuna tunka kuna walwala, domin ita kyawun demokradiyya a ba duk mai interest dama, ba a koma ana rufe ɗaki Ana cewa wane ya jaye ma wane, wane kai ka tsaya takarar kaza. Abinda an kai tun 2011 shine kuke maimaita yanzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu. Wala udwana illa ala zalimin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganan consensus, kamar yadda kace, ya zama al'ada ga jam'iyyar APC, Ko ba APC ba dai, tsakanin da Allah ko PDP ya ga
ya zama jam'iyyar APC. Eh, amma dai yanzu kowa ka sani da ita.
Amma abin da ya sa su sauran ba a ganewa, saboda ɗan waken miya ne raɓe guntalle.
To.
Ka gane, waken miya ne raɓe guntalle. In ba ku da yawa, duk shi abin da kun kai ba, amma sai ma su yi congress ba kusa su yi ba.
Haka ne.
Saboda ba kowa ciki. Ka gane? Amma abin da samu, tun da APC na da yawa, kuma ba ƙaramin yawa ba, kuma tana da ƙarfi, duk motsinta ana noticing, ana gani.
To amma me yasa ba ku canza fatan?
Don haka ake Biye da mu ana kawai. Alhamdulillah, wannan ɗaukaka cewa. Me yasa?
Ba ku canza fatan a bari dai a buga.
Ina zuwa. To, ni kai na as a person, ina faɗa ma as matsayina na iya Wallahi da ni za a yi shawara da ni, da na fi son a yi haka na a yi zaɓe na.
Ra'ayinka.
Ai ka san na sha faɗi nan. Abin da yasa ake in aka yi zaɓe, to mai girma zai ɗauki girma ne.
Haka ne.
Kuma zai yi maganin 'yan rawar kai. Don akwai mutanen da ai in an ka ce a zo a yi zaɓen, wallahi da kaihin ƙafa su za su ruga da gudu.
Saboda sun san ba su da kowa.
Ba su ci. Amma da an zo an kai consensus, su na farko masu zuwa suna surutu. Kuma da ƙyale su za a yi a zaɓe, wallahi ba su ci. Wallahi ko kila mazaɓa su ba su iya kawo EXCO su. Saboda matsalar zaɓe ga na EXCO irin wannan. Muna da executive wajen a ward level kusan 28.
Da takwas, 28, yes.
Yawwa. To 28 ɗin nan, 27 ake zaɓe daga cikin su, ɗaya kansila ne. To 27 ɗin nan, idan da ƙwara guda wani ɓangare ya hi, to in an kai zaɓen duk 28 ɗin duka shi da canyewa.
Haka.
To in aka yi haka nan, kai kanka ka san waɗanda za su kwashe ta.
Gaskiya ne.
So su the same mutanen da su kuma in an kai haka nan, wani ɓangare wanda bai da ƙarfi zai ga kamar ba a danne shi. So don a baiwa su waɗanda ɓangaren da ba su ne mahi ƙarfi ba dama su ɗan sa su ma su samu a yi da su, a yi musu adalci. Shi yasa sai manya su ce to an dan ƙarfi aka magana, kowa san wanda da shi. To shi mai ƙarfin ya yarda a je a consensus. Shi yasa ga yan an ka magana consensus din, ko wani ya so ya tada rigima ba ta yi, saboda in an ka ƙyale, in an ka bi layi, wallahi ana kasi. Ni abin da ya sa zaɓen ƙato bayan ƙato da take ta da hankali, ni dan SDP ne.
Ƙwarai ko.
Kuma ka sa mini ka ce mai SDP. Wajejen shekarun 1991.
91 zuwa prelude to 90, zaɓen 93.
To zaɓen 90 ai ana yi, ana sokewa, ana tayarwa. Mu mun ka fara wannan. Na yi takara a ward level tashin farko. Na yi takara a ward level, layin ɓangaren da ba nau ba su sun ka yi mu yawa, duk sun ka kada waɗanda muka tsaya takara. Kuma haka an kai NRC ɓangaren su Cado suke da yawa, duk sun ka kada waɗanda ba su da, kuma ko da mutum guda ka yi. So sai ya zan abin yana da haɗari in an ka yi
An ce a tsaya a yi.
In an kai shi haka nan, wallahi wani ɓangare za a yi bashe shi kamar duk za a yi sallah, kuma ba za ka ce ba akwai ɓangaren da bai da muhimmanci ba. Ka gane? Amma ni tun in ana samun masu jiji da kai, to na ƙwarai ko ai layi illa su inda suke inda ai ni da abin da su a ce a te a zauna a ban mutane, ba wai wani ya rubuto mana je kai haka za zo kai ba.
To a rinka barin ta
Kowace local government, kowace mazaɓa, su te su zanna tsakanin kowane ɓangare su yi sulhu, su raba mukamai, kowa a bashi daidai da ƙarfi ne. Idan ya kiya abin ya kiya, an samu wani third party wanda bai yadda ba, Da A da B sun yi consensus sun yadda, sai wani C ya bulla.
a tai hili.
To da A da B da na yi consensus su tsaya ga consensus ɗinsu, amma a bi layi.
In an ka kada sun shi kenan.
Su tsayar dan takara guda, shi mai C ya tsaya ganin yana ci. Duk shi kama ganin shi ɗana fa'a da kuma shi a demokuraɗiyyar.
Gaskiya ne.
To amma dai da yake irin ba ma abubuwan da yawa waɗanda ke yan jayayya ba su da ba, in ka ga kila mutum bai ko duk kuri ne bai wuce ɗan yan mazaɓa biyar ba ta lokacin gama ne.
To amma yanzu misali irin Aminu Jaji, kaga jiya har taron manema labarai yayi, kuma ya zargi kun hodan ne su. A'a, ai ba magana tsaye, ai siyasa ce. Kakka dibi yawa, kakka dibi cewa mutum bai da shi yana jayayya cewa Zamfara nake.
Zamfara kake ko Zamfara kake? Kai ga iya sanin ka as a political scientist, ya kamata a ce kana keeping track da record na political activities da kuma strengths da weakness da kowa zaka ja.
Eh, Me haka zan ce?
Ai generally har na PDP ya kamata kana da shi.
Wani ko
Da na APGA da na ADC take. To ko ita ya kamata kana da shi. Kai ga naka tunani, ina ma magana yanzu as a political scientist. Not dan jarida, not wani bias ko dan siyasa, a as a political scientist. Kana ganin inda za a bi layi ne da Yari da Matawalle, tunda ai da su ne ke magana. Su tsaye da ɗan takara.
A ba da Yari, shi yanzu yana magana.
Ko da wa ma yake magana.
Ai yanzu ku yake kalubalanta ɗan Yari.
To ai da Yarin da Matawallen ne consensus as far as I know. To ina cikin kwamiti. Kuma ba mu samu matsala ba. Shi ne dissenting voice misali ko. To da a ce yanzu misali, bari in baka case study na Maradun. Da za a ce to tun da shi ya ƙi yadda yan takara ta su taho a yi layi, kana tunanin yana samu ko kwara guda?
A to ai ban san ƙarhi ne Maradun.
To bai da shi. Ko ba Maradun ɗaya ba. Wallahi ko guda bai iya samu. Amma through consensus ɗin ai ya samu wasu. An bashi.
An bashi.
Wai an bashi. Yanzu ka tambaya, ai an ba su
To me yasa jiya kuma ya hito ya taron manema labarai kuma ya kalubalance?
Shi ya gada ni dai na san Maradun an bashi. Ko in ma inda ba su bashin ba, wallahi inda ko bari ko Maradun din an ka ce ba a bashi, in an ka ce ai zaɓi, kai ka san bai ci. Ko tandal ge wallahi bai ci. So da Allah ni ban ma kawo
A ina kawo wa saboda ai Akwai yiwuwar zai kai ku kotu fa ga kalamai ne.
kai matsalarka. Ba kotu, to mu ka tsoro kotu.
Wai misali.
Ma APC za ka tsoro kotu, mu da ci zaɓi kotu ta an ta ba ta bayas ka ci to kotu sai mi? In dai ba ko bindiga za a ɗauka a halbe mu miya da saura. Ai shi dai abba mu da ba a siyasa. Wa ka tsoron kotu?
To yanzu an zo matakin jiha irin wanga tsarin na consensus
Na menene? To bari in gaya ma wani abu.
Wai a level na state ma.
Ah, to a yanzu in ma ba a yi wannan ba, ba ka iya samun wani abu. Saboda mi? An riga an yi structure daga ward level, an yi ta local government level. Structure local government level ita ka zaɓen structure ta state level. To wanda ya jaya ina za a yi da shi?
Kai.
An riga an gama, ai da zarar an gama an gama. Mutane wanda duk hika mutane kan nan alas. Bari in ga maka, ko jaji ma ko wani kowa ma, duk wanda ka so ya je kotu akan wannan sulhun da an kai, bata maka da lokaci.
Congress.
Ka sa abin da yasa duk dai abin da aka wa jayayya shine sai da yan takarkari. To yanzu gaba ɗaya doka bata ko ba da dama a yi delegate da esco ba. Abin da ta ce, mutane ƙato bayan ƙato duk card carrying member na jam'iyya su bi layi su tsaye ɗan takara.
Su zo su bi layi.
Mutum in ya isa gwarzo ya ce sai form duk takarar da ya kaso ya hito.
Shikenan.
Eh, ya bata maka da lokaci, bata kuɗi ne ga banza.
To yanzu da keɗe wanga sabon al'amari da ya kunno kai cikin tafiyar jam'iyyar APC na jaddada takara ta Muktar Idris Kogunan Gusau. Koguna ba bako ba ne a siyasar Zamfara, tunda 2019 an ga dai irin takun sakar da an kai da shi jagora lokacin, har abin da ya faru ya faru, aka yi zaɓe kuma aka yi declaring Koguna, aka ba shi certificate of return, kuma Allah ya nashi iko kotun koli ta yi abin da ta yi. Mutane sun yi tunanin daga 2019 zuwa yanzu kila an rufe shahin Muktar Shehu Idris a maganar tunanin takarar gwamna. Kwatsam sai ga kuma gani Abuja kun bulla a matsayin stakeholders, har su yan wani ɓangare suna kiran ku 'yan siyasa jari, kun tafi kawai Abuja kun ce wai ga abin da za yi. To abun ga an gane kamar wasa, sai ga shi fa Koguna zuwan jagora magana gade ta tabbata takara zai yi. Sai ga shi yanzu kusan political language ɗin yanzu gaba ɗaya yaren ya koma maganar Muktar Shehu Idris ake ta yi. To wai kana ganin kun tsaya kun buga alƙaluman nan da ke ku siyasance, la'akari da wanda ke mulki a jihar Zamfara dan Gusau ne, yadda Muktar Koguna yake dan Gusau, la'akari da yadda suka tinkaho cewa Dauda ya yi abin da talakan Zamfara bai buƙatar a yi mai tallar Dauda. Na uku, la'akari da kalubalen da suka jiwa Koguna cewa ya yi disconnecting da mutane over the years, yanzu ne kuka son ku ɗauko shi kawai. Sannan akwai ma wanda ya je ku da cewa ku fa masu manyan rigunan ga daga komawa Abuja kuna tallar Koguna. 2023 fa an nuna muku siyasar ku an rufe ta cikin kabaci don da manyan rigunan ku wanda bai da kowa kada. Ina so kai mana sharhi ga wannan kamin mu ta yi space.
To kai da kanka in the beginning ka yi magana, ka ba da antecedent, ka ba da tarihi na abin da ya faru 2019 cewa Koguna ya taɓa takarar gwamna kuma ya ci.
Ƙwarai ko.
Kuma yanzu ya dawo yana takara. Ko ba haka ka ci haka yi a wanda kalmar jaddada zai ka ce ka gane.
To ai
To abin da kenan yanzu don Allah ga a matsayin mu na masu ilimi wanda suka san dokokin ƙasa da dokokin siyasa, mutumin da kai describing da haka dai ya hito ya takara, za ka yi mamaki?
Eh, akwai mamaki.
Me ya mamaki a ciki?
Abinda an mamaki, mutane sun fahimci abinda mutane na yi hasashe ga abinda ya faru da Koguna da yadda kuma ya disconnecting da mutane after incident in 2019. So mutane sun ga kamar bai da wata buƙata again because 2019 ɗin nan, shekarar nan huɗu kusan He disappeared. 2023 aka zo, kowa ya gani, ya hau ya jaddada mu baya a cewa ayi Matawalle based on sulhun da an kai. Aka koma shekara a sorry, aka zo aka faɗi zaɓe. Shekara ɗaya, shekara 2, ba mai magana Koguna. In ma akwai wanda aka magana a siyasar APC, shine Abdulmalik Zanna misali a tahiyar APC, kuma da ƙuduri na takarar gwamna. Kwatsam taron ku na Abuja, ana ganin haka mawargin yara, magana ku ta tabbata. Ai disconnection ɗin da ya samu da mutane shi yasa aka ganin kamar bai da wata buƙata.
To, kamar yadda ka farko ka ɗauko yi, ka faɗi 29 2023 wagar ta wuce. Ya yi disappear. Wannan a APC kowa ya yi disappear, an ka ban mu Matawalle.
An bar mai ƙwarai.
Saboda abubuwan da suka faru ba ɓoye suke ba, bayyana suka, kowa ya sani.
Suke ya.
So he was given that benefit, kuma je ya yi takara. Wani kuma bari ne ya yi takara shi ɗaya, ko shi Matawallen ya sani ba ya fara ƙudurta ga rai ne cewa babu wanda ka so, babu wanda ya cancanta. Amma maslaha ta wannan lokacin, irin waga da aka ce consensus da ka bana, ita ce ta baya an ka tsaye sai takara, kuma Allah ya iko ne. Ka fahimce ni ko?
Na fahimta.
Kuma at least in kowa ma ya faɗi zaɓe bai ci riba ba, shi dai Matawalle ya ci, don ga ya ci minista.
Gaskiya ne.
Ka gane, in kowa ya in duk mun faɗi mun faɗi, Ka gane, wanda ko kaga ko bai sami ta ba.
Irin damar da shi ko ma bai samu ba, misali.
Saboda yanayin da an ka samu kai. So yau kuma yanzu an azo wani sabon sanwa. 2023 ta tafi. Ana magana 2027 nan. Yanzu shi Matawalle baka isa ka ce ka haida shi cikin 'yan takara ba.
To yana takarar ma, ko da yake za mu zo ga wannan.
Ka gane, ba wai ma Matawalle ba ko Zanna ko Koguna ba. Baka ma san iyaka 'yan takarar za su tuwa don lokacin bai kule ba. Ba a kai ma ga amma waɗanga su ne sanannu dai da ake magana.
Yanzu yadda shari'a
Ko tashi su yake magana.
Kun ga dai.
Kuma doka ta ƙasa da doka ta fati babu inda ta hana su su.
Ƙwarai ku.
Ka gane, kuma bai yiwuwa ya zama abin mamaki in ɗaya daga cikin su duk ya ce yana takara. Ka ji wannan kenan ku? Na dawo ga magana da ta kai min ta magana Zanna da Koguna vis a vis magana abubuwan da Abdulaziz. As far ni iyaka fahimta ta, ba wani abu a Zanna ba, ba wani abu a Koguna ba, illa Abdulaziz.
Ƙwarai, ni ma na yarda da wannan.
Ka gane, wa'annan mutanen guda biyu, ba su ba har Mutawallan.
A cire Matawalle mu dai ɗauki lauyan gari.
Akwai abin da waɗi ai. Ba su ba har Mutawallan, shi ma ya sani ai ba zai iya abun nan shi ɗaya ba in isolation. Abdulaziz ba takarar gwamna kai ba. Amma ko maƙiyan Allah ya san cewa ka ta san ma siyasar Zamfara ba da shi ba, musamman in ba ɓangaren adawa kake ba, to wasa ce kake. Kai ma ka sani.
Na yarda.
Ka fahimce ni ko? Tunda ai gashi nan ko shi gwamnan mai ci yanzu da ya ce PDP, bayan ya gama buge-bugen gaba ne yana faɗin cewa ya kada gwamnoni kaza, sai gashi ya dawo yana sonsonan APC, har gobe na sonsonar ta. Ai shi yadda an kai da shi recently ta gwada cewa shi da kai ya kai.
Ta DCL. Za mu zo ga wannan, yanzu ina son ka yi a muna da issue akan gwamna.
Bari kare Baka so, to ai ina so ka bani huɗu ga.
To bismillah.
Shi da kai ne ya gwada cewa ya kare a PDP ce.
Ai jam'iyyar ce adda matsala.
Kaga suka kenan ko? To wayannan abubuwa, to don haka ni as far as I'm concerned, da takarar gwamna Zanna da takarar Koguna, dukkan su waɗanda suke directly responsibility na Abdulaziz na ya tsaya ya yi putting gida na in order.
To me yasa ya ƙi? Domin ana zargin cewa ga wasar da an ka ɗauko maganar ga ta Koguna, kowa ya ga abin da an kai attempting yi gida ne wurin buɗin baki. Mutane suna gani is long overdue ya hito ya define scope ɗin nan, tunda duk yana da control akan Kogunan da Abdulmalik Zanna, dukkaninsu ya kinanci an san duk wanda ya ce bari zai bari, ko kuma ya faɗa ma mutane cewa ga matsaya wadda za a ɗauka. Domin yanzu inda matsalar take shine kai baka ce Zanna ya bari ba, kuma magoya baya gare baka hana su ci gaba da tallati a matsayin ɗan takarar gwamna. An ɗauko wani project kuma baka ce a dakatar ba, kuma yanzu wasu sun ɗauko shi suna da suna tallar Koguna. Baka tunanin wanga abu na iya kawo faraka cikin gidan? Misali, mu yi magana cikin gidan Abdullahi kamin mu ɗauki faktar Matawalle.
Ko ya kawo farakat, shi a mai ɗinkinta. Ai dole Ya ka jiya ko da Ko ya kawo baraka, babu wani limit.
Akwai limit na ɗinkin da zai yi mata. Akwai limit. Akwai.
Shi aka ji, to ai duk guda a magana guda ce, duk dai bori guda ne aka watsa in ji Bahaushe.
Na'am.
Sau nawa shi Zannan da kai ne yake gaya mutane cewa ya faɗi, kuma kowa ya ji, kuma it means immunity, cewa duk abubuwan ga da ya kai fa, idan yau jagora ya ce mashi ya yi takarar kansila, to nan zai tsaya. Shi Kogon habba ku sai ya faɗa ma ba haka nan. Kai ma ka san duk ta guda ce.
Na sani.
A shekirin dukkan su suna da wata alƙibla guda. Dan an ɗan wani hatsaniya ko an yi wani har Wannan bai translating into anything illa kamar yadda yanzu kai, duk da kila ban sani ba yaranka ko sun fara girma, ko dai ba sun girma yaranka bakar su da, amma ka tashi gidan mutane, gida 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 gida, inda da kai da mai bima da dan kani da danwa kuna cikin wasa, sai ana cikin wasa lahiya lau zaka ji rigima ta kaburi. Kuma wannan rigimar da an gama ta nan, in an kai gaba zuwa a jima za a sake ganin ku kun sake convene for the same wasa. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Don haka waɗannan cikin gida guda, to ka taɓa yin awo da shi.
Ana awo da shi. Bari kawo ma hujja.
Ba a yi.
2023 ya yi disbanding wanga hypothesis naka da ka kawo.
To
Dalili, ai jagoran na da na hwaɗi a jiya yayi because yana iya taron Zanna ko Koguna a matsayin mutanen da yake da yanci a kansu. Ai shi ba ka da emotional control na magoyi baya. Kuma irin wagga aka gudu, idan ya dace yanzu misali muƙaddara ya ce ma Abdulmalik ya bar takara saboda wasu dalilai, Abdulmalik ya ce ya bari, kana iya tilasta musu yi Abdulmalik ya zaɓi Koguna? To wanga abun da kasa Shine ku yan APC kuka kasa koyon darasi.
Ai, kashe ba ga kayan gaba.
Komi sai ku ce jagora na da makullin kullewa ko ruhewa, amma inda matsalar take, siyasar Zamfara yanzu 2023 ya nuna kana iya cewa ga abin da aka so, amma ba dole ka tilasta mutane su yi ba, domin 2023 jagoran ya nuna alƙiblar mu, wasu sun ka ƙibi kuma an ka samu matsala.
To Ai wa'anda na ƙibin, alaƙar su da shi Abdulaziz din ba ɗaya take da alaƙa waɗanga mutane biyu da shi, don kana magana ne akan waɗanga mutane biyu.
Ƙwarai ko.
Inda ka yi widening scope din, ai ka ga yanzu misali kowa ya sani Marafa ai ba ɗan ɗan Abdulaziz ba ne a siyasa. Kuma shi bai taɓa ɗaukar kai ne ko ƙani ba. Ka gane? Ya ɗauki kai ne equal. So shi yasa ya ja da wasu waɗanda ka ganin ka su daɗa ko sun isa ko ba su isa ba dai sun ga kansu haka nan. Amma wa'annan so far zuwa yau ba su gwada ma, ba su yadda ba sun ka gwada ma wani ko sun ka fahimtar da wani akan cewa su ko sun wuce ɗiyan yanzu, su kansu su matsayin kansu suke.
To yanzu shi zan
Ma'ana sun kai yannai ko su kai kannai.
yanzu ko shi zan yanzu yana iya tilasta ma magoya baya na cewa sai sun Koguna local government 14.
Gama. Wato ka cika Shin baka yi miwa ka tambaya ba?
A misali.
Ba ka ansa.
To bismillah.
Ka cika rigima. Ka gane? Don haka kaga su ba antecedent din da ya faru na 2019 ba ɗaya, scenario din tana da Variables din ba ɗaya ba ne.
2023 na.
Ba variables ba they are not the same variables, these are distinct Kuma Events din ba zai zama guda ba.
To yanzu an sami tambaya daga ma ƙarshe. Yanzu ko
Na tsaya ka ci. In ka dawo ga maganar shi, magana cewa Yana iya tilasta.
Yanzu zan na iya tilasta masoya ne local government goma sha huɗu.
To wannan shi a abin da ya kamata ka tsaya in maka bayani.
To yi min bayani.
Ni a tau fahimta. A tau fahimta.
To bismillah sa.
Ba wai Abdulaziz ko wani ba. A tahiya ta siyasa. Ka san mulki, ita siyasa wani process ne na samun mulki.
Kwarai ko.
Kuma mulkin ga siffa Allah ce. Da ko ka samu ko baka ko kana biɗa, siffa Allah ce dai kaka biɗa, in kuma ka samu wata siffa ce ta Allah ya amma ya ara ba. To dole dole da an ka baka wannan siffar ta Allah tana da limitations. Don gudun ka kaza Allah ko ka ɗauki kazan Allah. Ka fahimci ni ko? So da zaran ka ɗauko wasu daga cikin rigunan da Allah yake hidiyar da su ka ƙara ma wannan riga ta mulki, to ƙarshen ka ya taho.
To kamar mi da mi?
Yawwa, misali Allah ya baka mulki ko ya baka jagorancin jama'a ko ya baka influence da in ka faɗi ana ji ko kuma da abu mai kama da haka nan da ya shine mulkin ko?
Na fahimta.
In ka ɗauko girman ka ka sa ma kanka, to riga Allah ce ka sa ma kanka. Ga mulki kuma ka ɗauki girman ka ka zuwa ma kanka, to baka zuwa ko ina, Allah zai kakkare ka.
Ɗaya kenan.
Ka gane ko?
To.
Idan ka ɗauko rena mutane, ka ɗauki kowa ba kowa ba.
Saboda wata dama da aka gare ka.
Kana kila kana da wata dama, kaga ga wannan girman da Allah ya baka da cikin siffofi ne, kuma ka ɗauko riga saboda Allah ɗaya a kowa ba kowa ba ne an kawo shi.
Shikenan.
Ka gani ko? Don ko manzanni an san akwai shugabanni, shugaban su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hisu.
Ƙwarai ko.
Kuma amma akwai sauran, amma duk da haka nan Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Shi da kai ne yayi wannan aikin, ba wani ya sa ba. Don haka kai baka isa ba kai kudan karan kanka ka ɗauki irin wannan law ko rule ko ka'idar da Allah ya yi ya hihita manzanni ne ka azama kanka ka hihita kanka da ɗaya daga cikin bayi na Allah. Don ai akwai hadisin da manzo Allah sai ka cewa kada ku hihita ni ko da ga Yunus dan gidan Matta. Ko wannan ba yana contradict wancan magana ba. So kaga duk wanda ya ɗauko wannan, shi ma ya ɗauki wani daga cikin kayan Allah ya aza bisa ga siffar da Allah ya bashi aro, to shi ma bai kai ko ina, Allah zai ruguza shi. Kan nan a siyasa matsayinta na siffar da Allah ka ara ba, ba ta ɗauka, ba ta yadda da waye wani.
Da me?
Wayi wani.
Wayi wani?
Eh.
Me a haka nan?
Abinda ayi wayi wani, ga su da muna yara ai ana tatsuniya, sai ana labarin dodo ya shigo gari yana kirari cikin dare yana wayi wani jirgin kasa ga wayi wani ni dodo ko? Sai an ka samu wani hatsabibi dan auta ce shi ya yi shi har da ya kashi. To duk wanda ya ɗauki wannan tunanin, ba wani da ya kai ga ni kadai, la sharika li, wa Allah yake, to bai da nisa ga Allah ya ruguza shi. To bisa ga wannan karatun da nima, duk abin da kaso in gwada ma shine, ai Abdulaziz ya san duk waɗanda abubuwa. Don haka ba ni tunanin zai yi amfani da wata dama ko ƙarfin gaba ko ƙarfin tasiri haka kawai ce kai wani bari, ba tare da an zanna an fahimtar da shi wanda an ka ce ya bari ba, kuma an muhimmantar da shi ba, kuma an saka shi cikin wa'inda za su shiga gaba su jawo mutanensu don a ci nasara. Yana ba zai fara haka nan ba. Ka fahimci?
Kana ganin ba zai fara
Shi yasa nika gwada maka cewa ni ban ba ɗauka abin matsala ce.
To yanzu ai ga matsala babba. Shi To.
Ɗaya kenan. Na biyu, kakka ɗauki cewa bisa ga siffa ta biyu da na faɗa mata cewa kowa ba kowa ba, kakka ɗauki cewa kuma Abdulaziz zai yi kuskuren ɗauka cewa kamar yadda kowace lokacin da ake zargin cewa ya shiga ɗaki ya rubuta, wallahi ba haka ba ne as such, don na san ya yi consultation. Kowace local government akwai stakeholders inda ko kai za ka takara su kuka bi da in baka bi su wallahi baka ci zaɓe. Tunda kasan siyasa is all about waɗanda Ni kamar hadisi take, isnadi gari ta, ka gane?
Ƙwarai ko, maganar mutane ce.
Saboda duk wani ɗan siyasa komi yaka gani yana da karɓuwa garin su ko ƙauyen su ko gidansu ma, ka gane, ko kuma jihar su ma, in dai an ko an yi nasara, bai cikin waɗanda aka kulle ɗaki da su, kuma bai da wanda in an kulle ɗaki da shi wani abu ya taso wanda yake haƙi ne yana tunawa da shi, to wahala banza ce ya kai.
To yanzu To kare.
Ɗa ƙari. Ka gane? To wancan lokacin ma na san mu an kira mu local government by local government, kuma a sai da aka ɗauko major stakeholders ɗin wanda in suka je suka faɗa ma saura su sun gamsu. Wakilci kenan. Kuma it's just like a delegation.
Ƙwarai ko.
Ya ma delegate ƙarfi, don ana iya kawo delegate wanda bai iya koma ya tilasta mutane ko bai isa su.
Ƙwarai ko.
Sai da kowane ɗan takara an ka ba wa stakeholders ɗinsu sun ka ce lalle sun gamsu da haka nan, tunda ai kayan a ce wani ɗan takara ko an ta gwadi, sai da an kai haka nan sannan an ka zartar da sunaye, an kai sunaye. Wasu na mischief makers, azzalumai, munafukai, wanda suke son su kawo rudani a wannan lokacin, su ne sun ka iske Buhari har gida suka ce Abdulaziz ya zanna cikin ɗaki ya rubuta list. Kana aka yi amfani da wasu 'yan har su ma an kai abin da an kai. Well, wata ya ba hakan da ya faru, kuma abin da aka cinta an cinta, wanda ya ci nasara ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi. Ka yance ko? To ba ni tunanin can wancan lokacin ma da an kai zargi haka nan ba haka yi ba, yanzu zai yi haka nan. I think he's too matured politically ya ƙi consulting the stakeholders da duk wanda ya kamata ya yi magana da shi don sanin me ya kamata yi.
To yanzu na ji wa internally, duk da dai ka ki shiga directly, kuma ban ga lahin ka ba, tun da siyasar kuce da cikin gida akwai buɗewar da ba kai. Yanzu ina kun ka azama Matawalle, tsohon gwamna? Mutane suna gani inda za ka ɗauki sila ta adalci a matsayin shi na immediate past gwamna da ya takara, an ka Allah ya jarabe shi da matsalar faɗuwa. Yanzu in ka lura fa, 'yan siyasar ɗariƙar gidan Abdulaziz ko maganar Matawalle ba su yi. Shi ya za ku yi da shi?
To in ka kawo magana da ka kawo, a'a.
Ka dibi matsayin shi na tsohon gwamna, ka dibi matsayin shi na tsohon gwamna, kuma ka dibi matsayin shi na minista yanzu a cikin gwamnatin mai ci.
Ka tsaya. Ka tsaya. Ka tsaya. Ka tsaya.
Bismillah.
In ka kawo ga criteria da kake magana, me yasa baka kawo ta 2023 ba?
Ai na ji wa ma ita kuma
Mun yi ta da ake kace kuguna.
Na ji wa ma ita kuma kanku kun kai sauran darin mu Matawalle.
A'a. To ba kace mu da kanmu.
Don Eh, ku yan gidan Abdulaziz.
Kuma out of courtesy, ka san duk girmamawa ce ko kuma an yi. Kuma Allah bai kaddara ai nasara ba. To ko yanzu ai ba wanda ya ce maka mutum bai takara ko iya takara ba a so.
Amma body language ɗin Abdulaziz ya nuna ba ta Matawalle.
ba wanda ya Bari in gaya Kai, bari ka ji Anas, ni ka san ban iya in kiyo ke.
Kuma magana gaskiya. Shi ne.
Za in gaya ma.
To.
Za in tambayi ka tsakaninka da Allah, yanayin da muka samu na kamu na siyasa, mun kai takara an ka zubi, an ka kwakwace, an ka ɗauko wasu an ka ba su, wasu daga cikinsu ko katin jefa ƙuri'a ba su da wallahi.
Ci gaba dai.
Balle magana wai ko party ko menene. Kawai wani yana ce yana talla turare ne, an ɗauko shi a bashi form. Wani yana ce yana balo balo ne, an ɗauko shi a bashi form. An ka jijjige an ka ba su da sunan kotu. Mun ka dogara ga Allah, mun ka tsaya, mun ka riƙe fatin mu, mun ka kewaye shi. Matawalle ya ga abin da ya yi tunani da shi da mutane ne suka ga cewa abin da suka yi tunani, in an ɗauki gwamnati an ba su, za mu ji tsoron rashin gwamnati tunda mun saba da daɗi, mu yi mu dawo mu baro Tsarinmu da gidanmu mu bi shi, sai haka nan bai samu ba. Ka fahimce ni ko? Don shi ka ne da yayi tunanin haka nan bai samuwa, da wasu abubuwa da yayi farkon gwamnati ne ai ba zai yi su ba. Ka fahimce ni da kyau? Don kai ka jawo ga to.
Ina ai akwai ni inda nake so da ka dire ba zan dawo.
Da ya haƙi tsaya yayi karatun tana tsoye gawa ne, kamata yayi mutanen gade da an ka anshi mulkin gana su an ka bashi matsayin bai ci zaɓe ba, to ya biɗe su don a samu ya koma. Muka zo waɗanda ka iya yi tsakaninmu, muka yi iyakai mu tsakaninmu da Allah, kuma shi ya sa an yi.
Kuma ya zarge da kun mai jakka baya.
Ai shi ko ya faɗa mai zaka baya san wanda ne mai ai.
Ƙwarai
Ka gane ko? Ya sani.
Amma ranka dai an zargi yan ɗariƙa An zargi cewa wasu ku tsakani da Allah ba su zaɓi, ba su yi Matawalle ba.
Bari in tambaye ka. Shin ai ban ci na ji.
Wasu ku yan Abdulaziz.
Ƙwarai ko ba
Don ko shi ku ƙoƙarin kuka ku shifting blame ga su ga wani ɓangare irin na su Marafa da Amma yan Abdulaziz Yari sai na sauka da wannan Yan Abdulaziz Yari a 2023 da yawa akwai zargi akan cewa ba su yi Matawalle ba.
gaya ma. Ya haba. Ka bara ka ji. Ai wasu ba su yi ba, na yadda wasu ba su yi ba.
To.
Ai na gaya ma wasu ba su yi ba.
To.
Amma shi kai ne, he cannot deny the fact cewa wasu sun yi. Don ko ba komai, in ka auna ƙuri'un da ya ci kafin ya dawo APC da ƙuri'un da ya ci bayan ya dawo APC, kai ka san akwai significant improvement.
Akwai canji. Kusan ya yi double.
To ka gani, to su wane ne zaɓen? Ina ya samu su? Ai mu ne. Ka fahimta ko? Kan nan waɗanda ba su yi ba kashi biyu ne. Ina son ka sani, ko da Dauda ya balle wai kowa PDP, daga APC yake.
Mun yadda.
Ka fahimce ni ko? Daga APC yake, dan APC ne fa asali, ya koma PDP. Kuma ma ga lokacin an yi ruza a koma gaba ɗaya tare da mu da shi, sai wannan dying minute changing Ya zo.
ya zo.
To daga cikin bai faɗa ma wani abu wanda ban taɓa ma faɗi ne ba wurin analysis, kuma ban ji wani haɗe ba. Daga cikin abun da ya kawo wasu sun ka ƙi tsayawa suka ji suka zaɓi Dauda, duk da cewa suna riƙe da Card carrying members ne na APC, wasu ma an san su stakeholders ne har gobe, har yanzu.
Suna APC.
Wasu kuma suna riƙe da katin APC. Akwai dalili guda biyu.
To, na ɗai.
Akwai disenfranchisement ɗin da an kai ma mutane, wayanda sun ka kulla ma wannan, wanda sun ka kullo dalilin da ya faru 2019, su ne sun ka dawo lokacin sun ka bibiye shi Matawallen, sun ka kulla mai gadar zare. An kai wani taro lokacin da an ka ce ya dawo APC. Maimakon ya dawo APC a batta haka nan, ya shigo cikin mu, mu ci gaba da zama ko ba daɗi, wanda ka zanna ya zanna, wanda bai zanna ya tayati. Sai Mai Mala Buni Yadi ya hau duro, Yarima ya nakalta mai.
Zargi ne ya kai fa.
Ba gaban mutane an kai, mu gaban mu an kai.
Amma dai kawai Yarima zargi ne.
To ta ko ga Yarima yi.
To.
Ka gane zargin ne, ka gane?
Ce zargi ne.
Shi ya nakalta mai cewa a soke rijistar mu gaba ɗaya, a sake sabuwa.
To.
Wannan lokacin Mai Mala Buni Yadi ko banza Buba na don mutum mai Yobe mai raba shi da Buba.
A'a, suna da wani irin nasu.
Ya hau da shi da Bagudu da Badaru, su sun ka kulla wannan makircin da sauran wasu cikin gwamnoni. Ka gane? Wanda tun asalin 2019 su a biye da mu da baka yadiya.
Subhanallah.
Ka gane?
Eh.
Sun ka tura shi, sun ka ingiza shi, aka ce duk rijistar mu gaba ɗaya an soke ta. To toran da an ka soke rijistar na wani yabba APC wallahi, amma yana nan tsaye yana kallo actively dai taimaki APC ko ya tsayi, wallahi hakan ne ya bata. Ai da an ka zo da sabuwar rijista an ka ce kowa ya to ya sake yi, wallahi hanni ban yi ba, hanni ban yi ba. Yasa shekaran jiya muna magana da wani, nace wagga sabuwar rijista da aka yi shekaran jiya, ka gane? Nace to sai yanzu mun an ka dawo da mu APC.
Da a yadda
waccan da muke riƙe da ita korarru muke, ko da muka tsaya mun kai komi tare da mutum, wallahi korarru muke. Don haka wannan ya taimaka shi kore mutane yi wa'anda na jawo shi shigo APC suna kore mai mutane a gyan. Ka fahimce na gina?
Na fahimci wannan.
Abu na biyu wanda ya tunzura mutane shine yadda an ka tafi Abuja an kai sulhun, an ka yado jagoran namu kamar an sa shi dole, ba a bari ya yi consultation da kowa ba,
Subhanallah.
ya nuna muna hikimar da a ciki ta komawa ko rashin komawa ba.
Kawai dai sai kuka gane ga
Kawai sai muka gani a nuno shi a rubuta wani abu, an ce an yi wani an kai ƙarshe. Wallahi wannan ya kawo dalilin da wasu sun ka yadda su zaɓi APC. Na ɗaya, an kore su, ba su da kati. Kaga ba su da obligation na member party.
Kuma an zo an ƙaƙaba musu
Na biyu, an zo a aza musu ɗan takara ko 'yan takarkari ma wa'inda ba a tsaya an kai consultation da su ba. Wannan shi ad dalilin faɗuwar Matawalle 2023.
To me yasa ba ku
Mu da muka daure daga cikin wanda muka san wanda mun yi imani da party mu adda shi personally, don mu na da mu an ka tsuguna an ka an ka ciki ne, an ka haihuwa cikin Zamfara, an ka Mun san wahalar da muka sha, muka gina shi, muka ce babu zuwa, ko da wani bubawa ya zo ya kore mu.
An ka haihe shi. Kwarai ko APC. Ku kuna nan?
Mu muna nan cikin, muka zanna ba kati, ka gane?
Na'am.
To ka ji dalilin
To yanzu me yasa ba ku mai adalcin ba shi dama?
Ko ni Idan kana magana, in dai wanda a last past person shi ake ba a yi adalci, to an yi mai adalcin 2023, kuma ga wannan lokaci shi kuma wanda ya takara ya faɗi, to shi ko bisa bai ce bai yi adalci ba.
Na'am.
Wanda ya takara an ka aje, me yasa shi bai ce ba a yi man adalci ba? Ko sauran yan APC da an ka iske, misa masu son ba su ce su ba a yi musu adalci ba? Wato irin wannan magana ba ta da ma wani ma'ana.
A tana da.
Ka gane?
Saboda matsala ce wanda kuka ignore.
Abin da ka gane ba Wannan suna ne na wanda at the right din a matsayin na gwamna, ai an bashi shi wannan right din ya wuce. It's no longer there. Yanzu duk ɗaya muke. I'm not in any way discarding the fact cewa yana da damar ya takara fa.
A ƙwarai kuwa.
Kuma bari in gama, ko in shi APC ta tsaya, in Zanna ta tsaye, in Kogudu ta tsaye, in ma wani ta tsaye ba su ba, mu yan APC ne kuma za mu tsaya mu APC. That's what I want you to understand. Kowa APC za ta tsayawa, sai mun yi ƙoƙari mun kada PDP.
To amma yanzu da kun ji kawai ya jawo Jaji ya sulhu da shi, kuma ka san enmity irin na siyasa ka san enmity irin na siyasa da a tsakanin su, kamin kawai sai ga sulhu.
Shin sulhu guda nawa
Kuma jiya ka ji ga kalaman Aminu Jaji, ya jaddada cewa shi jagora guda ya sani bisa tsari na dokar APC shine Matawalle, don shi a immediate past.
To shi a jagora.
Kuma yana nan, dole a dawo a bi tsari, bai yarda da wani jagora ba in ba wannan ba. Yanzu ba ka ganin cewa yanzu haɗuwa ta da Jaji zai hasasa zai rura wuta sabon rikici a APC Zamfara?
Za ka jiya Mutawalla shi a jagoran APC na Zamfara ya kason a jego, to an ce sai mi?
A to ana jagora biyu, tunda ku ga wanda kuka kira jagora.
To ai sarkin noman ka wanda ya baka dami. Su wanda suka ɗauki, mu da muka ɗauki Abdulaziz jagora, ai Abdulaziz ba kamfe ya bace ku to kun da jagora, ko kamfe yayi?
A sannan mun ka je Yarima ya an sun gama meeting ɗinsu, ya ce shi ya jagora.
Ƙwarai. Da san Yarima, ka san nan ne shi ta wayar kamfen cewa ai gabata ya Jaji ya koma Yarima ya faɗa mai dalilin da ya sa shi da ya ta hankoro can baya cewa Mutawalla a jagora, yanzu ya faɗa mai an kai Abdulaziz ya zama jagora.
Yarima ya faɗa.
Haka matsala kenan. Kai mu ba matsalar wa a jagora a matsalar mu ba. Shi kowane ɗan adam ya san wa a jagora ne. Kalmar jagora is not something.
To amma dai ka sani Mutane na da yaƙini cewa siyasa ho da rabe-rabe na gida-gida ba a ho nasara.
Aka jaro Allah. Ba wani rabe-rabe. Yanzu da an ka zanna an kai zulun, ai da Abdulaziz an kai shi da Mutawalli. Ka cikin su wani ya ce wani bai da sulhun ba? Dan wani ya zo daga baya ya ka ji ho shi ba ta yi, ina ruwan da shi ko ina ruwan mu da shi?
To yanzu ya za ku yi da To.
Na tsaya. Wanga escon da an kai ho, wanda aka ce ma old esco, wanda dan Fulani ke shugabanci, akwai mutanen Jaji ciki.
Kwarai ku, akwai na Sani Shinkafi ma.
Akwai na Sani Shinkafi.
Yana 10%, ƙwarai.
Akwai na Yarima ciki, waɗanda babu cikin mutanen Marawa da Abdulaziz, ka gane?
Gaskiya ne.
Now in an taho an ce da tsahin esco, kuma ka san mu ga lokacin da an kai wannan adalcin ma ba a yi mana shi ba, don mu da an ka taho cewa an kai baya an kore mu da an soke rijistar mu, sai an ka ce duk esco mu kuma an kore su 100%, ka gane? Ba laihi sun kawo kowa ba, ba wani abu sun kai ba, amma mun ka hankuri, mun ka ci gaba da tahiya, mun ka dunkule.
Amma an ce ku ba ku yi watsi da escon tunda ko taron siyasa an ka te ga zaɓaɓɓen ciyaman, ga tsohon ciyaman.
Ka saurara, wallahi da mun Ai da an yi watsi da wannan tsarin, billahi allazi la ilaha illa hu, wanda aka samu tun ba a san su.
Da ai watsi da tsarin Jagora.
Kwarai da gaske, ƙwarai. Ka gaya ma kowa, Anas.
To.
Ana gaya ma magana kana tsaya kana bata mutane. Look, bari in gaya ma wani abu. Ni as far as I'm concerned, duk wani ƙoƙarin da wani zai ya kawo mana wani rikici, wallahi bai tasiri.
Bai.
Bai zai tasiri ba, ba zai tasiri ba. Saboda mi? An riga an gama, matsala ta ƙare. Tunda an ce duk wanda ka son takara ya hito takara, duk wani kada kare memba na jama'iyya ya taho ya zaɓai, kuma ana na an yi registration, ana na ana yi, ba a gama ba. To wanda duka gani yana da mutane ya taya tura mutane ne su yi zaɓe, su yi rijista da APC.
Su zo su bi layi.
Ranar da za a tsaye da ɗan takara, ta yi sau fom ya kai Abuja in takarar gwamnati ta kai, ya sai sau fom na ɗan majalisa ko na ya taho da wannan da system yake yardar su da kuma nashi, sai a kara a gani wa ɗiyan APC masu lamba, masu rijista Za su zaɓa.
To, amma wani zai ce yanzu da an ka zo ga zaɓen hidda 'yan takara za ku kawo wannan, amma ga na EXCO kun kai consensus.
Ba mun ka kawo ba.
Yanzu Yanzu cikin hasashe da masana suka fara na siyasa, muƙaddara cikin yawa Allah kila kaddara Allah ta sa a tsaye da Muktar Idris a matsayin ɗan takara, suna ganin cewa lissahin da kuka yi fa na cewa sai kun yi ƙoƙarin raba ƙuri'ar Zamfara Central don ku tsaye da ɗan Gusau ya yi takara da ɗan Gusau, shi ɗaya zai iya sa ku ɓalla lagon jam'iyyar PDP da gwamna mai ci yanzu.
doka ta kawo wannan.
Ana ganin wani lissahi ne kuke wanda bai ci, domin ba ku da yaƙini kuna iya samun margin of lead ku rinjaye jam'iyyar PDP, muƙaddara in Dauda ya tsaya takara cikinta a Zamfara ta Yamma local government shidda, ballantana zaɗin ƙaura. Don haka ana ganin wai magana ku tsaye da ɗan Gusau don a raba ƙuri'ar Zamfara Central biyu ba mahita ce gare ku ba siyasance. Zan so kai min shari, because an ce shi Allah sayin da kuka duk inda suke dan takara ku tsaya musu dan takara wurin. Yanzu in akwai deputy gwamna misali abokan, an ce ana na ana samame kila Yusuf Zugu za ku tsaya takarar mataimakin gwamna ga hasashe misali yadda aka lissahi, inda sun ka tsaya da sanata ku jiwa musu sanata wurin, don wai sai kun yi haka za ku kare lagon siyasa su. Su ko suna ganin cewa gwamnan gaho ba magana dan takara ba ne, magana abin da ya ne, kuma jama'a za su hukunta jam'iyyar APC daidai abin da gwamnan ne yi.
Duk ga labari da kai, shin wankin hula aiki ne?
Aiki ne.
Ba aiki ba.
Musamman ga wanda bai iya yi.
Kai kowa dare.
To.
Na ɗaya dai ina son ka sani, shi da kai ne gwamnan da ka ci yanzu ya hasa kari, ya riga ya gano akwai matsala inda yake, inda har ka je na cewa inda akwai independent candidate da ya hau, ko ba Kenan rugujewa party ai ga siyasa barna ne.
To amma ka su suna tura shi.
Na biyu, ina son ka sani kowa ya san Zamfara abin da ake ciki, ba wani ba baki muke ba. Wasu abubuwa da ya farko yanzu yana yi shi aka ce harka kasa, don duk wanda shekara 2 bai yi abin da mutane za su so shi ba a siyasa, yana da wahala shekara bayan kaya biyu da rabi, guda da rabi, kusan shekara ta ƙarshe ka iya gyara ɓannar da kai. Ka gane wannan?
Yanzu kai kana son ka ce mana siyasance bai komi ba.
Saurara ko ne. Ba a ce ka bari dai, ai mutane su ne alƙalai. Kan nan ita APC ba magana kai kana ga kai ka ganin wai the issue na APC ba magana central bace ko rashin central. Mutanen da na zaɓi Dauda ya duk sani yan APC ne na zaɓi shi, waɗansu aggrieved.
Kuna ta faɗin haka.
Ka gane? To these aggrieved people, one of the two things will happen.
To.
Ko dai ai da sun ka zaɓe shi da yawansu sun fara tambayar kansu shin buƙatar da suke da ita ta biya? Kai ba mata su ba, ko ta yan PDP da an na asali waɗanda na bashi Wanda na bashi mandate, me ake ce mai platform, ya hau an ka zaɓai, buƙatar su a siyasance ya biya musu.
Wannan ya rescue din. To yanzu mu daga ƙarshe abin da muka cewa, yanzu kana ganin ku duk jam'iyyar da Dauda zai koma in dai ba APC ya shiga bai zama muku threat?
Ba ya bai taɓa zama mana threat ba, saboda circumstance ɗin da ya faru baya is no longer there. Ka gane ku? Because na ɗaya dai, kamar yadda aka yi ta magana, ko ta so yana amfani da tsaro ne, cewa matsalar tsaro, matsalar tsaro. To yanzu ina ganin hankali bai ɗauka ka taimaka mutane da labarin tsaro.
Gaskiya bai.
Saboda duk wanda ka ganin matsalar tsaro ce, an ansa ga waɗanda ba su iya ba, an ba shi ya kasa.
An ba gwanaye.
An ba gwanaye sun kasa. Don haka ba kowa bai iya tayar da maganar tsaro. A'a, yanzu abin da zai hishe ka shine mutanen da na yi imani da cewa in ka ci zaɓe, abin da suka son a yi masu na siyasa da ci gaba za ka yi masu, ba ka raba kanun jama'a ba. Wanda ake buƙata shine wanda zai zama unifying factor, wanda zai haɗa kanun mutane don a samu jihar Zamfara dunkulalliya, ba ka zo ka raba kanun mutane ba. Kan nan wanda 'yan Zamfara sun kai da cewa sun san shi ya san su, ba sai ya yi haya sojan haya daga wasu jihohi ba su to su yi mai ranar gwamnati. Ka gane?
To wayan ga don duk Makaman da za ku amfani da su.
Wayan ga abubuwan ne. Ba ma ba wata magana wani sentiment na ko waye waye ba, waɗanda ne za mu amfani da su ai. Ka gane? Duk wanda ya ci an ka duk wanda wata shi ita siyasa, duk wanda an ka zaɓa to zai yi mulki ne kuma a sake zaɓe ne idan ya cika sharuɗa guda biyu ko uku. Sharaɗi na farko, su fatin da na zaɓe suna tasu manufa, in ya biya musu buƙatar su a manuhance, to za su ji daɗi.
Su tsaya su yi
su tsaya su yi shi. Jama'ar da na zaɓe waɗanda ba 'yan fatin su ba ne, ko masu zaƙoyan ne da na faɗi da 'yan sun kai raƙumi Ko a'a su 'yan mun gani, 'yan muna kallo ga wanda muka yi kamar 'yan boko da sauransu wanda ba su da fati, Su ko abin da za su auna ka da shi shine abin da suke kace masu za ka yi da kuma expectation ɗinsu a kanka, abin da suke zaton kana iya masu.
yan antifati.
Shin ka yi? Da shi ne aka awo. In baka yi ba, to ana iya zaɓen wanda bai taɓa yi ba ya hika daraja, don shi ana kyautata mai zato. Kai an kyautata ma zato, an baka, baka yi ba.
To yanzu da kai mu rai hirar ga mi an makoma APC da wa'yan ga internal crisis da ku koyaushe 'yan siyasa sai ku ce ba matsala ba ce. Koyaushe an kai mai za ku ce a ai internal kuma sai an zo makasar gami in matsalar ta bayyana, sannan sai ku dawo ku ce kun koyi darasi.
A ni
Duk da daga zargin abin da one of the zargi da aka yi ma 'yan siyasa APC Zamfara cewa babban matsalar ku shine ba ku sa ilimi da hikima wajen tafiyar da sha'anin siyasar ku, ba ku postmortem. In matsala ta zo wadda ba ku yi zaton ta zama muku matsala ba, in ta zo ba ku zauna ku yi waiwaye baya ku auna ku ga abin da dai aka cewa shine ko yaushe ku wannan political egoism din ku kuna iya cin zaɓe, kuna da mabiya masu cin zaɓe, ba mai dubin taro irin wannan ya ce bai iya cin zaɓe. Ko yaushe shi abin da ka deceiving ɗinku politically. Ba ku fahimtar cewa siyasa tana da multi dynamism, lokaci na canzawa. Shi yasa Dauda ya muku abin da ya muku 2023 kuma ba ku zata ba, don wasu ku haɗin firamare suka ce mai gidan siyasa, kuma an ka zo da PhD ku da professorship ɗinku a siyasa, kuma ya kai muku ikirari na cewa ya ke ku.
To.
Shi ya tambaya ta ƙarshe.
Na ɗai, cewa ba za mu
Ba ku koyon darasi, ba ku postmortem na abin da ya faru a To.
ba ku koyon darasi. Ba daidai bane yanzu kai wannan magana. Saboda mi? Ai an yi darasi ɗaya, ai darasi na biyu. Ni ko na san kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cizon mumini ga rami guda sau biyu. Kurakuran da muka yi can baya, ba ni tunanin za mu sake maimaita su.
A yanzu baka gansu sun fara bayyana daga hili?
Saurara, ai A Ai bari ka jiya, ba a gane daɗin miya don an kyasta ashana.
Ai farraka kuskure kuma ita ta ci. Tau.
Daga kyasta ashana ba a gane miya ta da, sai an ba ta lokaci ta dahu.
Tau.
Ni dai na san abin da na sani, ina kyautata zaton kurakuran da an kai shi ai ba wani kuskure bane wanda a ɓoyi, kowa ya san shi. Ka gane ko?
Rashin haɗin kai na ciki.
Ya ka jiya. Ai shi haɗin kai Haɗin kai yi ne aka ka san abin da ka kawo haɗin kai ga siyasa.
Ko dukan ku ba haɗin ba.
Na wanda a sama, wanda shugaba jagora, as we call it, ya kayin wa'inda yake jagora, yake jagoranta along ta hanyar ba su hakkinsu na consultation da saurare gare su, saboda ita ƙwaƙwalwar ɗan adam kowane ne Allah ya yi ta ba cikakka ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da akamili, wanda yan an ga dama Allah zai ƙyale shi duk abin da ya yi yayi, kuma dole abin ya daidai. Ka fahimce ni ko? Amma sai Allah ya ce mashi ga abin da ya shahi hulɗa al'umma: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Yace ga shari'a nan ta al'umma, wato ita kalmar shari'a a nan wurin ma tana nufin yadda ake gudanar da Na al'umma kamar siyasa.
Management na al'umma.
To mun baka tsarin ta, fattabi'ha, ka bita, kakka biye ma wa'inda ba su san kanta ba, ba su san yadda ake tayar da jama'a ba. Shine la tattabi hawa alladhina la ya'lamun. Saboda mi? Duk wanda Allah ya ba jagoranci sai kaga mutane kala biyu tare da shi. Akwai waɗanda su kawai abin da a tare da su kwakwalwarsu da dambalalla ce, ba abin da ya shahe su sai abin da za su samu. Za su iya komi, su yi minahici, su yi gaskiya, su yi ƙaharu, su yi iskanci iri-iri, kuma suna nan laƙe da shi. Akwai kuma mutanen da su ko kore ne zai ɓaci, za su iya gaya mai gaskiya, kuma gaskiya ita ce ka hidda da waɗancan ma da kowa. To in shugaba ya karkata ga waɗancan waɗanda ba na ƙwarai ba, alladina la ya'lamun, ko kuma waɗanda ba na ƙwarai ba, ka gane? Shine Allah ke cewa: qulna ya Dawuda inna ja'alna khalifatan fil ardi fala tattabi al hawa fa yudillaka an sabili. Yace kai Dawuda, ga mulki nan na baka na ƙasa, na ma khalifa ƙasa, kakka biye son rai sai ya batar da kai ga hanya ta wadda ita daidai, ita ka kawo sawa ba. To in ka biye son rai wa'ancan, kuma ga yana ya ce a hawa alladina la ya'lamun, wayancan munafukai shashasha ɗan iska masu su kansu kawai sun ka sani. To in an ka biye su, nan ne ake samun matsala. Amma in dai za a zo a yi shawara da masu haƙi, a basu ai da kullu zu haƙi haƙi, zai zan kowane wanda adda haƙƙi an bashi, ba wai ma cikin party kawai ba. Mulki na siyasa da neman ƙuri'a ya hi ƙarhin ka tara wai exco ko stakeholders kawai. Sai ka hita wajen fatin ka, kaje kana magana da rukunan mutanen da ka san suna da influence, Suna da stake a cikin al'amarin kawo ƙuri'a da kuma mulkin jihar su.
suna da stake.
Ka saurare su, su faɗa ma kuren da a ciki da gyaran da a ciki. Yana daga cikin kurakuran da mun kawo can baya, kuma tun kafin matsalolin da muka shiga su bayyana, akwai waɗanda su cikin daga cikin kwamishinoni da SSG na da Allah ya gafarta mashi, da chief of staff da wasu daga cikin kwamishinan yan uwana, ni zanna ni karanta musu, ni ce wallahi ga matsala nan na hango ta tun karo, amma saboda an samu matsalar kila few people ake tsaya a saurare su, in ma ana saurara sai ta canye mu ba in ba a tara ba, kuma wallahi sai ta canye mu.
Subhanallah.
So the same thing yanzu in an kawai
aka ruhe ɗaki da waɗannan waɗanda ka kiran kansu.
aka ruhe ɗaki. Ai ba ma ni yanzu ma ban ga ma waɗanda ma zai a rufe ɗakin da su ba, dole a buɗe ta ai.
Amma ana nan ana ruhewar.
Abin da ya sa irin hankurin da an kai dole da restraint da sanin ya kamata da an kai, an riga an kai mu gaban aito.
Yanzu babu shi.
To ya za ka yi ba hankuri tunda kayi ɗai, kayi biyu, kayi uku, kan nan duk hankurinka, duk kyakkyawan manufarka, duk biyayyarka, za ka ga wani ɗan iska can wanda ya iya ɓacin mutane ya hike daraja.
Gaskiya ne.
Ka gane, kana nan kana ƙoƙarin kare darajar tahiyar taku, sai ga wanda ka kwance mata zani kasuwa shi taka tattali.
Kuma shi aka tsoro.
Kuma shi aka tsoro. To haka in an ka koyi ci gaba da haka nan, billahi la ilaha illa huwa, za a sha mamaki.
To, dan kaɗe, muna godiya da ka samu dawa muka yi wa ga zazzafar tattaunawa wadda kuma ta jibanci a al'amuran da suka jibanci sha'anin siyasar gidanku ta jam'iyyar APC. A nan gaba kaɗan, tun al'amuran sun fara kankama, kila za mu zo mu yi bugi sa bugi taki siyasar taku da wata siyasar wata jam'iyya, ko kuma in gwamna ya haɗo muku daga ƙarshe dai ko ya shiga APC, kaga duk magana ta ƙare. A madadin bakon namu da dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka da ke ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.